Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da gabatar da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sunanun Nasa'i, littafin babban malami a Sheikhul Allama, wato ainihin Imamun Nasa'i rahimahullah, Allah ya masa rahama. Mun sha faɗa dangane da gyaran sunan Imamun Nasa'i, ba Imamun Nisa'i ake cewa ba. In ka ce Imamun Nasa'i kana nufin wato ainihin malamin mata kenan. Sunansa Imamun Nasa'i, sunan garinsu ne Nasa, ba Nisa'i ake cewa ba, Imamun Nasa'i wannan shine sunansa. Allah ya mana jagoranci. Wanda sati biyu da ya gabata za mu tashi ne akan hadisi na wato ainihin 66, babi na 52. Kamar yadda wannan littafi yana kunshe ne da batutuwa na magana akan gyaran aƙida da gyaran sallah da kuma wasu abubuwa da ba rasawa na labarin wasu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam can ƙarshen littafi din. So insha Allah ta'ala littafi ne wanda ya tattara al'amura da yawa na ibada da kuma mu'amala da kuma wato ainihin wani nau'i na tarihi kaɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Insha Allah ta'ala za mu tashi ne kan babi da yake magana akan babul amri bi iraqati ma fil ina'i idza walaga fihi al-kalb. Babi ne da dai magana babul amri, babi da yake yin umurni bi iraqati ma fil ina'i, da a kora ruwa a cikin ƙwaryan abinci ko kwanon abinci ko plate na abinci, idza walaga fihi alkalbu, idan kare ya taba da bakinsa. Wanda shine hadisi na 63 kenan a cikin Sunan Nasa'i. Malam ya ce akhbarana Ali ibn Hujr qala anba'ana Ali ibn Mushir an al-A'mash an Abi Razin wa Abi Salih an Abi Hurairah qala, ya ce Aba Huraira an karbo daga gare shi, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idan kare ya taba kwanon ɗayan ku da bakinsa, manzon Allah ya ce falyuriqhu, to ya girgije shi da ruwa, ya wanke shi da ruwa, summa liyaghsilhu, ya girgije shi ya dirje shi, shine falyuriqhu, ya girgije ya dirje shi, summa liyaghsilhu, sa'annan ya wanke shi sab'a marratin so bakwai. Sab'a marratin so bakwai. Saboda ba daidai ba ne idan kana da kare na gadi a gidanka, dama ajiye karen ado wannan haramun ne. Mun yi magana anan cewa ba daidai ba ne mutum ya je ya ɗauko kare na ado haka kawai, ba karen farauta ba, ba kare na gadi ba, ba kare na kiwo ba, to haramun ne ka ajiye a gidanka. Saboda manzo Allah ya faɗa duk wanda ya ajiye kare a gidansa kowane rana yunqasu min ajrihi misla Uhud, ana cire maka misalin lada misalin dutsen Uhudu. To da Allah a kowane rana kana da yaƙinin kayan aikin lada misalin dutsen Uhudu. To in aka cire ka ajiye karen, kaga in fa baka da ladan za a biyo ka bashi kenan. Eh mana malam. Saboda haka waɗanda suke ajiye karen ado haka kawai mutum ya je ya sayo kare a Ingila ko a America, ya je ya sayo shi miliyan 10, miliyan 15, ya zo ya ajiye shi a gida. Abincin da karen yake ci ma abincin da mutane suke ci ne na sati ɗaya a makwabtansa talakawa. To wallahi wannan albazzaranci ne. Kaga an ajiye kare malam, ginin da aka masa, ɗakin da yake ciki da kayan adon da yake ciki, wallahi yafi ɗakin amaryanka matarka. To wannan karan ado duk wanda ya ajiye kowane rana ana ce maka misalin ladanka misalin dutsen Uhudu. In baka da ladan za a biyo ka bashi. Sannan manzo Allah ya faɗa innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko hoto. Duk gidan da aka ajiye kare na ado, mala'iku ba sa shiga gidan, mala'iku rahama. Ka ƙyale wannan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wannan raqib da atid suna tare da kai. Amma duk wani mala'ikan rahama bai binka idan gidanka akwai karanwa, idan akwai karan ado a gidan. Wala sura, haka ado, duk wanda ya rataye hoto a gidansa haka kawai sai ka shiga ɗakin mutum ka ga falonsa, ga hoton babansa, ga hotonsa, ga hotonsa lokacin yana farkon ma'aikaci, ga lokacin da aka bashi kwamishina, ga lokacin da ya dawo sanata, ga lokacin da ya dawo kaza, ga lokacin da ya gwamna ya wuce, dukkan wayannan hotunan. To lokacin da ka ajiye a falonka, wallahi mala'iku rahama ba sa shiga gidanka. Haka manzo Allah ya faɗa, kuma mu mun yadda. Yawa. Saboda haka innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko hoto. Wannan hoton ya kama hoton da karata ya ne da hoton da ka ajiye a wayanka, duka ka goge su. Yawa, ka goge su. Sai dai hoto irin na me? Hoto irin na lalura, passport, hoto da yake lankaye, hoton kuɗi, wannan na lalura ne. Baka da halin da zaka iya yin kuɗinka babu hoto. To ga ba za ka ce barin ajiye wannan kuɗin a waje in zuwa abin nan ba. Amma hoton da mutum ya rataya, hoton Iyasu da ka rataya a wuyanka, to kai sallah Allah ba zai karɓi sallan ba. Ka ji wannan? Hoton da ka saka a gaban ɗakinka akwai hoton Iyasu a gaban ɗakin kan kai sallah Allah ba zai karɓa ba. Hoton Khumaini da ka saka a gaban gidanka, hoton Husaini da ka saka a gidanka kana sallah dan Shi'a, to an kai sallah baka da sallah. Idan ka rataye hoton Khumaini, ka rataye hoton Husaini a wuyanka kai sallah baka da sallah. Baka da sallah. Saboda innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Zaka idan kai sallah da hoto a jikinka kana sani, amma wa'azi ka ki bari, to baka da sallah. Eh, baka da sallah. Saboda Allah bai tsoronka. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka dole ne ya kasance karen da zaka ajiye shine karen farauta, karen gadi, karen kiwo. Wannan babu laifi a kansa. Manzo Allah istisna akan wannan.
Shi ma fa ba fa mu ne muka yi istisna'i ba, a'a, manzon Allah ne yayi. Ina fata an gane. Shi yasa yanzu hoto idan kana so sai ka jira sai hoton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi magana akan sa. Hoton da zaka ajiye dan ado, wannan haramun ne. Yawa, haramun ne. Shine an ji wannan? Allah ya samu dace. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce la a'lamu ahadan taba Aliya bin Musharin ala qawlihi falyurikhu. Yace ban sani ba, Abu Abdurrahman ya ce ban san wani malami cikin marawaitan hadisi da ya bi Ali ibn Musharin akan riwayan da ya rawaito na falyurikhu, ku girgije shi, ya ce shi kadai ya rawaito wannan. Yace amma wannan hadisin ya tabbata sai al-Bukhari, amma babu falyurikhu, ya zo ne falyaghsilhu saɓa. Yace kuma idan an samu ruwayan da wato ainihin Ali ibn Musharin ya rawaito shi ne zaka ga falyuriqhu a ciki. Wal lafzu li muslimin, sai dai lafazin Imam Muslim ne. Imam Bukhari ya rawaito irin sa amma da lafazin wani Imam Muslim. An gane wannan? Wannan babin kenan. Saboda haka hadisi me ke koyar da mu? Yana koyar da mu ne idan kare taba abin kwananka to lalle kar ka kuskura in kana bukatan kwanan ka ci abinci a ciki sai ka wanke kuma ka girgije shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwayan da ya zo ya ce ka wanke na bakwai da mene? Da ƙasa. Ula kunna biturab aw ukhrahunna, ka wanke na farko da ƙasa ko na ƙarshe da ƙasa. In kuma kana da wadata ka wurgar kawai. Yawa, saboda germs ɗin da suke cikin bakinsa wanda za su yaɗa maka su sa maka cutan da har in ka zo har ka mutu in kai wasa sai wannan cuta yana cutar da kai. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, babu ta'firil ina'i alladhi walaga fihi al-kalbu bit-turabi. Babi da ke magana akan a girgije kwanan da kare ya taba da bakinsa amma da ai girgije ne da ƙasa. Hadisi na 60 da nawa kenan? Da bakwai. Yace akhbarana Muhammad bin Abdul A'la as-San'ani qala haddathana Khalid haddathana Shu'ba an Abi Tayyah qala sami'tu mutarrifan an Abdullah ibn al-Mughaffal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl kilabi. Yace manzo sallama yayi umurni da a kashe karnuka wa rakhasa fi kalbi saidi, amma manzo Allah yayi sassauci akan karan farauta. Kaji manzo Allah ya sassauci akan me? Karan farauta, ba karan ado ba. An wal ghanami, kuma sannan yayi sassauci akan karan da ake kiwon dabbobi da shi. Kaji wannan? Wa qala sai ya ce idza walagal kalbu fil ina, idan kare yayi mene ya taba kwanon ɗayan ku, fagusiluhu sab'a marrat, ya ce ku wanke shi so bakwai. Wa affiruhu thaminata biturabi, ya ce ku girgije na bakwai na takwas din biturabi da ƙasa. Ku wanke so bakwai, na takwas ku girgije shi da ƙasa. Wannan hadisi yana Sahih Muslim, hadisi na 280. Saboda haka wannan yana gwada cewa kenan ashe ga karnukan da manzon Allah ya sassauce akai da hadisi ingantacce. Saboda ba daidai ba ne ya zamo ko da yaushe mu'amalan ka kai da kare, abokinka shine kare. Wannan yahudanci ne. Saboda ya kaje Turai ka je kaga wanda idan ya mutu ma zai ce gaba ɗaya gadon sa ya bar ma waye? Wa karansa. Sai ka je can ka samu wacce ta auri kare shine mijinta, saboda jahilci sosai. To saboda haka karen da manzon Allah ya sassauce a kansa shine karen kiwo da karen mene? Da karen farauta na gadi. Wannan shine. Amma ba haka ba, ba shi halatta ka ajiye kare haka kawai. Yawa, yana shiga gidanka yana mu'amala tare da kai, yana sa bakinsa a kofin ku da kwanukan ku da sauransu, to ku da cuta kun daura. Allah ya sawake. Wannan kenan. Babi na 54 ya ce babu su'uril hirrati. Babi da dai magana akan su'uril hirrati, sauran ruwa wanda kyanwa ko kuliya ko Musa ta sa bakinta a ciki. Kai ne ka zo ka ajiye ruwan shanka sai kuliya ta sa baki a ciki, me hukuncin sa? Saboda ita kuliya ai ba najasa bace ita. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inna ma hiya min at-tawafina alaikum, ita mai kewayawa ne a tsakaninku. Amma ba a cin naman Musa, ba a cin naman kyanwa, ba a cin naman kuliya, ba a cin naman muzuru, haramun ne. Ina fata an gane wannan kenan. Yace akhbarana Qutayba an Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Humaydah bin Ubayd bin Rifa'a an Kabshah bin Ka'ab bin Malik anna Aba Qatada dakhala alaiha. Yace Aba Qatada ya shiga zuwa wajenta, summa zakarat kalimatan ma'anaha, Yace sai ambaci wata kalma ma'ananta akan wannan kenan. Yace fasakabtu lahu wudu'an. Yace lallai anna Qatada dakhala alaiha thumma zakarat kalimatan ma'anaha. Qatada wato ainihin kyanwa ta shiga zuwa kansa. Kyanwa ta shiga. Yana magana ne akan cewa Rifa'a bini Rifa'a, Ubayd bin Rifa'a daga Kabsha binti Ka'ab. Kabsha binti Ka'ab bin Malik tana fada anna Aba Qatadata, tace lalle Aba Qatada dakhala alaiha, ya je zuwa wajenta, summa zakarat kalimatan, sai ta ambaci wani kalma, ma'anaha, tana neman ma'anan wannan kalma. Yace fasakabtu lahu wudu'an faja'at hirratun. Yace sai wato ainihin na tashi na zuba masa ruwa yana yin alola, faja'at hirratun, sai ga kuliya ta zo, fasharibat minhu, tana shan wannan ruwan. To fa asghala hal ina, sai ya karkatar da wannan ƙwaryan alola ma wannan kuliyan tana sha, hatta sharibat, har sai da ta sha wannan kuliyan ta sha. Qalat Kabshatu, Kabshatu sai ta ce fara'ani anzuru ilaihi, tace sai na ga ina ta kallon sa akan cewa yayi za a yi ya ba da bakin abin nan, bakin buta ko bakin kwano mawa wa kuliya ta sha ruwa da shi kuma. Faqala sai ce ata'jabina yabnata akhi, yar ƴan uwansa ne. Sai ce mata shin kina mamaki ne yake yar uwata? Fa qultu, tace sai nace na'am eh. Qala sai ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mata lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kala ya ce innaha laysat bi najasin, ai ita kuliya, ai ita Musa, ai ita kyanwa, ita ba najasa ba ne. Innama hiya min at-tawafina alaikum, lalle ita mai kewayawa ce a tsakaninku. Haka ne, wat-tawafat kuma tana kewayawa tsakanin matayi. Saboda haka kyanwa ita bata da kazantan dawa da kare yake da shi. Kuma ko kai ma ka san haka, da kyanwa da kuliya wanne yafi tsafta? Da kyanwa kai da kare wanne yafi wani tsafta? Kyanwa da ta shiga gidanka, da ta shiga ɗakinka, da ta yi komi. Amma kare fa yawa, duk inda ya tsaya zai iya yin kashi, zai iya yin fitsari, amma fa sai ka idan ka yi masa training akan ya daina ma fitsari a gida ko kashi, to sai ya fita ya je ya yi abin sa ya dawo. Amma kyanwa fa ba ta yin kashi a tsakiyar waje haka, sai dai idan ka mata laifi ya taɓu ya take, amma in ka mata laifi ka bata mata rai, to tana iya maka wannan. Yawa, sai ta tona rami mata bisina tukunna kafin ta yi. Kaga hikiman da Allah madaukakin sarki ya mata. To wannan shine, an gane? Saboda haka wannan hadisi na nan a Abu Dawud, yana nan a cikin Sunan Tirmidhi, yana nan a Musnad Imam Ahmad. A dukkanin su rawaito wannan hadisin. Me za mu fahimta a cikin wannan shine za mu fahimci cewa kuliya bata da mene? Bata da najasa, tana kewayawa ne a tsakaninmu, wannan babu laifi mu'amala da ita. Kuma idan ta sha ko da ta taba abun shan, ta taba kwano da baki, ba lalle sai ka mene ba, ba sai ka wanke ba, za ka yi mu'amala da abunka. An gane wannan? Kun ga musulunci fa kenan. Yalla da mu'amala da wa da kyanwa bai bari ba, sai da ya bayani akai. Allah ya samu dace. Babi na 55 ya ce babu su'uril himari, babi da dai magana akan soran ruwan bakin jaki. Ka ajiye ruwanka a randa sai baki ya zo, sai jaki ya zo ya sa baki a ciki. Shin zaka sha? Akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Yazid qala haddathana Sufyan an Ayyub an Muhammad bin an Muhammad an Anas qala atana munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya zo mana mai kira daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sai ya ce inna Allaha wa rasulahu, lalle Allah da manzansa, yanahakum al-luhumil humuri, ya hana muku cin naman jakin gida. Ha? Fa innaha rijisun, domin shi kazanta ne. Saboda haka da wannan ya saka idan jaki ya saka bakinsa a jikin ruwanka, to ka zubar da ruwan karkasha. An gane?
Yadda cin namansa najasa ne, haka kuma bakinsa menene? Najasa ne. An gane wannan? Wannan shine muhallin shahid din. Wannan hadisi na Bukhari, yadda Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 4198. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. An fahimci wannan? Babi na gaba ya ce babu su'uril haidi. Babi da zai magana akan soran ruwan da mace mai haida ta bari. Me hukuncin sa? Mace tana al'ada sai ta sha ruwa, sai ka ɗauko kofin ka sha ruwa da shi. Saboda Yahudawa su suna kyaman mata idan suna al'ada. Ba sa zama tare da su a jahiliya, ba sa cin abinci tare da su, kuma sukan ɗauke su ne a kai ta wajen gari, sai ta gama tukuna sai ta dawo gari. Haka suke yi. Wai kuma me wannan wai shine zai ce maka wai yanzu akwai mene? Wai akwai women right. Kwaban al'ada mace take fa ba sa zama da ita, ba sa cin abinci da ita, ba sa shan ruwa da ita, in ta taba abu ma ba sa tabawa. Saboda ita najasa ne, wai tana jini. To tana jini kuma sun zo sun tsane ta, kuma yanzu sun dawo lokacin da musulunci ya zo ya mata gata, sai suka dawo sai suka ruɗa kan matan akan ki fito a matsayin ki taba ne, wai kallafi tsakanin mene? Tsakanin rauna. Shi yasa mu mun faɗa mun sake faɗa akan democracy kafirci ne. Amma wanda ya samu kansa cikin democracy da sunan me? Da sunan lalura ba kafiri ba ne ba. To amma wannan kuma bai baki lasisi kina mace ki fito takarar gwamna mu zaɓe ki ba, ƙarya kike yi. An ji wannan? Yawa, ba wata macen da za ta fito takarar gwamna mu zaɓe ta. Za mu yaƙe ki iya yaƙi yadda Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Baki isa ki tsaya takarar dan majalisa mu zaɓe ki ba, ba da ki tsaya takarar sanata mu zaɓe ki ba. Lan yufliha qauman wallu amrahum imra'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa yake cewa mutane ba da su taba gushewa ba, ba da su gushe ba a cikin alkhairi. Kazalika kuma rabo ba zai same su ba, rabo ba zai samu wa'annan al'umman ba matukan suka wakilta mace a matsayin shugaba a kansu. Saboda haka malamai suka ba da fatawa akan babu laifi akan ƙananun shugabanci, kamar yadda Nana Aisha ta jagoranci waqa'atu Jamal, ita ce shugaba aka zo. To babu laifi a baki principal na makaranta, headmaster na makaranta, wannan ana iya baki. Ha? Shugaba na wata ministry na education ana iya baki wannan. Amma a ɗauki zimamin al'umma a rataya a wuyanki? A'a. Gwamna mace ba za ta mana gwamna ba insha Allahu. Yawa, duk ƙaryan da America take akan democracy, babu wata mace da aka taba ba ta shugabancin ƙasa a America. An ba su? Akwai wata mata da ta taɓa yin shugabancin ƙasa a America? Shine. To saboda haka ba za mu zaɓe ki a matsayin gwamna ba, ba za ki mana sanata ba, sai mun yaƙe ki iya yaƙi, ba za ki mana reps ba. Yawa, wannan shine. Kazalika kuma ba za ki shugabancin ƙasa ba, amma ki ƙare a headmaster, ki ƙare a principal, ki ƙare a kaza. Wannan babu laifi. Mafi girman shugabanci shine ma ki ƙare a cikin gidanki tsakanin tukunya da mene? Da hura wuta. Wannan shine. So saboda haka ya kamata mutane su tantance wannan. Musulunci ya zo ya ba wa mace kima a lokacin da ba a bata gado an bata. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw ƙasar nasiban mafruḍa. Haka Allah ya fada. To amma wannan bai baki lasisi nake zama mana shugaba ba kuma, a'a, baki da wannan zarra insha Allah, kuma Allah ba zai baku dama ba. Saboda haka dole ne ya kasance shugabanci wanda zai zama zimamin al'umma da jaha yake wuyan al'umma, to wannan fa dole ya kasance namiji shine zai zartar da wayannan al'amura, saboda rauni irin na mace. Haka suke, naqisatu aqlin wa dinin, haka manzo Allah ya faɗa. Suna da ƙarancin addini, suna da kuma mene rauni akan hankali. Kuma haka abin yake, su da bakin su shine abin da suke faɗa. Shekar ka dinga bin namu fa na mata, ka san mu mata ba mu da hankali, ba ka suke faɗa ba? A su da bakin suna cewa ba su da hankali, malam. Ce ka san mu mata ba mu da hankali, kar ka bi namu. To ke da baki da hankali ma ɗauki gwamnan jiha mu baki. Ke da baki da hankali ma ɗauki mene shugabancin kasa mu damka miki, bai yiwa. Naqisatu aqlin wa dinin. A zo neman ki jini ya taso, ciki ya rude, gashi ana neman a mene? Eh malam, ana so za a yi wani tafiya, a je a zartar da al'amura, to kuma ga jini ya zo. Tana kina kwance shabaraba duk wata kuma wannan jinin fa sai ya zo. Kaga akwai na kaso. Mitin ya taso, ana bukatan ayi abin nan kuma gashi kina da ciki.
Za a yi tafiya domin zartar da wani aiki, kuma ga naƙuda ya taso. Aiki zai yiwu? To saboda haka shi yasa mata ku yadda ku mata ne, musulunci ya gama muku kima, ku tsaya matsayin ku shine kawai. Amma maganan ki yi gwamna, maganan ki yi shugaban kasa, maganan ki yi reps, maganan ki yi sanata, wannan fa maganan fa bai taso ba. Ki tsaya a matsayinki, a matsayinki na musulma, ki riƙe musuluncinki. Wannan shine. Yawa. Woman can do, why woman can do, woman can do it better. You can do it better. Never. Wallahi you can do it better. Baki isa ki iya aikata abin da namiji zai aikata ba better da nashi ba. Haka Allah yi ki. Haka Allah yi ki. Idan akwai abin da kike ganin zaki iya yi namiji better than man, to shi wannan man din kuma zai iya yin sama da naki so 100. Ai mun ga waɗanda aka ɗauko su, waɗanda ake raye cewa woman can do din, woman can do it better din a lokacin Jonathan. Da aka ɗauki wata aka bata, sai da ta kwashe kusan rabin kuɗin Najeriya gaba ɗaya. Me sunanta ne wata mata da ta zo ta har incin tausayi da ta sa a gidanta. Satan da maza ba su taɓa irinsa ba sai da ta yi shi. Me sunanta ne matan? Eh? Jazana ne ko? Yawa, Jazana wane ne sunanta? Jizana. Diziana, Diziana, Yawa. Diziana ta nemi ta sace kuɗin Najeriya ranka ta kaf gaba ɗaya. Kawai ta gina rayuwarta. To wannan shine da ku ce woman can do it better. Wai ai mata akwai tausayi a wajenta. Eh, akwai tausayi mana tunda ta sace mu. Ta zo ta nemi sace kuɗin Najeriya ranka ta kaf, irin satan da ba wani mahaukacin da ya taɓa yi a shekarun da ta yi irin nata. Me yake yi a America ɗanta? A dai yake tafiya, ka ji rashin hankali ba saboda ta samu kuɗin banza. Eh, kawai ɗanta sai ya tafi, sai ya je America kawai a jirgi ya yi dai ya dawo, ya je ya lecture ya dawo. To wannan mahaukaciya, ai dole ka ce ma, dole su ce mu mahaukata ne su mata, ko ba haka ba? Wala ya tabbata mahaukaciya ce. To wannan ka ɗauki mulki ka bata. Shi yasa mata muka ce babu ku babu gwamna a Najeriya. Ba za ku yi gwamna ba insha Allahu. Yawa, ku tsaya a matsayinku, ki tsaya a girki kawai. Eh, ai magana Baba Buhari ne ya ce shi abin da ya sani shine kawai mene ya bar matansa a jikin tukunya. Saboda kada abin da ya shafi harkar mulki ba mene ba ne, ba nata ba ne. Haka ne ake ce ya ga mata magana kuma gaskiya ya faɗa. Yawa, zauna kawai jikin murhu. Yawa, tsince shinkafa a dafa, sarrafa miya yadda ya dace. Falillahi alhamdu malama. Saboda za mu yaƙe ki iya yaƙi idan kin fito takarar gwamna. Ki san wannan. Mu dai ba za mu zaɓi mace ba. Yawa, ba za mu zaɓi mace ba. Ba za mu zaɓi mace ba. Wannan shine insha Allahu ta'ala. Kuma Allah ba zai jarabce mu da ɗaura mace a matsayin gwamna. A'a, mace a matsayin shugaban ƙasa? A'a. Yawa. Wannan shine aqidar mu kuma akan wannan muke rayuwa. Allah ya sa mu dace. An ji wannan? To shine malai ce babu su'uril haidi, babi da dai magana akan me? Akan wato ainihin soran ruwa da mace ta sha mai al'ada. Akhbarana Amr ibn Ali قال حدثنا عبد الرحمن بن سفيان عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت تتي كنت أتعرق الأرقى تتي نا كسانشي wato ainihin yana cizgo mun cizgowa jini kenan. Ta'arraqul arqa, nakan wayi gari wato ainihin ina cikin wato ainihin na kasance ina samun kaina cikin kaman zufa, daga cikin zufa sai in sha ruwa a lokacin da nake cikin jini. Fayyada'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahu, manzo Allah idan ya ɗauki in kofin da na sha ruwa da shi a lokacin da nake cikin wannan me wannan jini din, inda na sa baki na sai manzo Allah ya ɗauko sai ya sa bakin sa a wajen. Kun gani? Haisu wada'tu, tace ta inda na sa baki na nan yake sa baki, wa ana haidun, a lokacin ina cikin al'ada. Wa kuntu ashrabu min al-ina'i, tace na kasance nakan sha da kofi ko da kwano, fa yada ufahu, sai ya sanya bakinsa, haisu wada'tu, ta inda ni ma na sa bakina, wa ana haida, halin ina al'ada. Tace halin da nake istihada haka na faruwa, shine ata'arraqul irqa, ina halin istihada hakan na faruwa da ni. Kazalika kuma mene, ina hali irin na al'ada hakan ma na faruwa da ni, ko manzo Allah baya kyamana. To.
To kun ga musulunci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga yadda yake mu'amalantar mata. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin kamar yadda Imamu Nasai ya kawo shi a nan wajen. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka mata ku zauna matsayin ku na mata, ku yi riko da addinin ku yadda ya dace. Ku tsaya ku kula da ibadan ku, kada ku kuskura Yahudawa su kai ku su baro ku. A zo ana pumping ɗinki akan ki fito ki tsaya ta kallafi tsakanin mene? Tsakanin raguna. Kina ihu, kina yawon siyasa, kina tsami, kina wari, kina yawo a tsakanin waje. Wai da sunan wake kin fito takara. To saboda haka ki tsaya ki mutunta kanki. Allah ya sa mu dace. Babu wudu'ir rijali wan nisa'i jami'an. Babu da dai magana akan maza da mata sukan haɗu su yi alola. Wannan hadisin akwai waɗanda suka samu zamiya a kansa. Sai wasu suka fahimta a karkace. Amma bari mu karanta shi sai ku ji. Akhbarana Harun ibn Abdullah qala haddathana Ma'in qala haddathana Malik wal Haris bin Miskin qira'atan alayhi, ya ce Haris bin Miskin ya karanta min a gare ni. Wa ana asma'u, ya ce ina ji. An Ibn al-Qasim, daga Ibn al-Qasim qala ya ce haddathani Malik an Nafi'in, Malik ya bani labari daga Nafi' ya ce an Ibn Umar qala, daga Ibn Umar qala ya ce kana rijalu, ya ce haƙiƙa maza sun kasance, wan nisa'u da mataye, yatawadda'una fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suna yin alola a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jami'an a waje ɗaya. To wannan hadisin shine ƴan Kalakato tittibiri na masussuka jahili jahili ya ɗauko, wai an zage mene? An zage manzon Allah, an cewa a lokacin sa ana haɗuwa maza da mata a waje guda ayi alola. Kaji jahili dibgegge toshashe jahili kenan. Kai an ce maka hadisi babu sababul wurud yana karantuwa ne. Sababun nuzul yana kan ayan Qur'ani. Shine ka san sababin aya akan me ya sauka, sunansa sababul mene? Sababun nuzul. To haka hadisi ka duba akwai sababul wurud. Ka je ka duba hadisin akan me ya sauka, a wani lokaci ya sauka. Allah ba wani malamin addini mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa da ya taba fasarawa akan cewa mata suna cakuduwa da maza a zamanin manzon Allah. Kai idan ba jaki ba ne kai tunani mana. Ya da yi musulunci ya zo ya hana cakuduwa tsakanin maza da mata, ya sa mata su sanya hijabi su rufe jikinsu, ba fa wajen ibada ba. Kazalika ya hana namiji ya shiga kan mace gidan mata tsakanin azar da la'asar. Ayan Qur'ani ya sauka akan wannan. A saukar da ayan hijabi, yudnina alaihinna bi jalabibihinna. Ayya Allah ya saukar da aya sukutum akan cewa ku kiyaye ganinku akan mataye. Kuma sai ya zo a wajen alola, sai ya hada tsakanin maza da mata su yi alola waje guda. Wannan hankali ne kama shi malam? Wallahi ba wanda zai fasara wannan sai jaki. Wallahi sai daƙiƙi wanda bai da malami sai shedan. Shedan ne malaminka. Shedan shine malaminka. Shedan shine malaminka. Saboda haka wannan hadisin yana magana ne, malamai sun yi magana ne guda uku a kansa. Abu na farko shine kana ar-rijalu wan nisa, maza da mataye sun kasance yatawadda'una, suna yin alola fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon sallallahu alaihi jami'an a waje guda. Suka ce ana nufin cewa maza wajen alolan waje ɗaya ne, maza sukan yi idan sun gama su yawa sai mata su zo sai, amma ba ana nufin suna haɗuwa su yi ba. Kaji ɗaya? Abu na biyu suka ce maganan da aka yi akan cewa maza suna haɗuwa da mata su yi alola a zamanin manzon sallallahu alaihi, ana nufin mutum idan ya zo wajen alolan tare da matansa, don suna tawa da matansu masallaci, ka gane? To mutum yakan haɗu da shi da matansa sai su haɗu akan ƙwarya guda ɗaya su yi alola. Shi da matansa ne. Ya halatta su yi alola ko bai halatta ba? Ya halatta. Ka ji fasara na biyu? Fassara na uku suka ce a'a, a zamanin manzon Allah a da sun kasance sukan zo wajen tsakaninsu babu nisa, mata suna yin nasu a gefe, maza suna yin nasu a gefe. Daga baya, da farko haka ne, ba ana haɗuwa fa yi ba, tsakanin wajen mazan da wajen matan ba nisa. Daga baya sai manzo Allah ya zo ya hana su, maza sai sun gama, mata sai su zo su yi. Wannan zai tabbatar maka da wannan abun shine Umar radiyallahu ta'ala anhu, hadisin da aka rawaito a cikin al-Musannaf na wato na Abdurrazzaq, al-Musannaf na Abdurrazzaq ba Ibn Abi Shayba ba, ya rawaito ya ce cewa Umar radiyallahu ta'ala anhu Ya zo a lokacin da yake mulki ya tarar da wani yayi wajen yin alola, sai yake hada tsakanin maza da mata. Yazo da bula, ya zo da sanda har ya kwada masa, ya ce masa ka raba tsakanin maza da mata ko ka rufe wajen nan. Ka ji wannan? To kenan ashe Umar ya ga samfurin a lokacin mawane manzon Allah ga yadda ake yi. Wancan hadisin kuma wanda yake cikin Ibn Majah, wanda Ibn Umar dan Abdullah Ibn Umar kenan, dan Umar kenan, Abdullah Ibn Umar ya rawaito hadisi yana nan a Ibn Majah, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kunna natawadda'u ma'an nisa'i wa yadaina wa yadanani wa okay wa yadai wa yadani wa aidina ya zo da ruwaya wa aidina yudliyani fil ina'il wahid. Shi kuma wannan hadisin yana magana ne tsakanin matansu. Yace mun kasance mukan yi alola tare da matanmu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hannayenmu suna yawo a cikin me, a cikin ƙwaryan alolan tsakaninmu da matanmu. Yana nufin wane? Shi da matansa. Kaji wannan? So saboda haka wato matsalan kasan ƴan kalaka to matsalan su ne bakar jahilci, bakar jahilci. Ba su da malami sai shedan. Shedan ne malamin su. Shedan shine malamin masussuka. Yawa. Shedan shine malamin su. Yawa. Ka zo ka zauna kai ta jahilci, kai ta hauka, wai kai kana ganin wai kana ba da kariya, wai haka wai ba da kariya yake wa addini. Wallahi kariya kake yi. Na masussuka ƙarya kake yi. Yawa, ƙarya kake yi. Yawa. Ba ku da aiki banda rusa addini, kuma wallahi Allah zai maganin ka. Munafiki, in ka san aiki kake wa addini, me yasa aka neme ka muƙabala ka fito kaki? Yawa. Me yasa sama da kusan wata 8 na samu namban ka, na kira na kira na kira. Yawa. Tunda aka yi magana akan cewa nace maka da Allah ka samu lokaci akwai tambayoyi da nake so ka amsa mana su, daga nan daga in na kira ka wallahi baya ɗauka mala. Yawa. Tunda na masa bayanin ni ne wane wane, shikenan. Yawa. Kai da kake kan gaskiya, me zai hana ka fito a yi muƙabala da kai? Har sai gwamnati ta nema, kai ya kamata ka nema. Tunda kana so ka ba da kariya wa addini, kana so ka tantance wannan hadisan ka ce ba na annabi ba ne, to me zai hana ka ba da kariyan? Fito ayi muƙabala da kai mana na masussuka, me na buya? Dan gungu, fito ayi muƙabala da kai mana, me na buya? Ba ku je ku tura ƴan barandan ku, ƴan kuci ku ba mu, ƴan iskan gari waɗanda ba sa iya tada baki ba. Yawa. Ku da kuke gadaran ku malamai ne, ku fito a zauna da ku. Ku fito a zauna da ku, shine. Yawa. Kamar yadda yanzu ai abin da yake faruwa a Kano yanzu, waɗanda suka yi sharri wa Sheikh Lawan Triumph akan cewa wai ya taba janibin Annabi, ai shi Sheikh Lawan Triumph shi yake neman su a zauna, suna guduwa. Ai mai gaskiya mai hujja baya fada, mai hujja baya zanga zanga. Abinda muke nema shine ku fito. Mu fa ba za mu yi irin na Abdul Jabbar ba, minti 10 ya kasa, a ku bashi minti 2 ma zai iya amsawa, a ba da lokaci. Saboda haka babban gata da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir zai yi, Abba gida gida, babban gatan da zai wa addinin musulunci a Kano shine ya hada zama tsakanin Malam Lawan da ƴan zanga zanga, tsakanin Malam Lawan da malamai na ɗariƙa, a hada su zama. Ta ina abin da na faɗa ya zama fatanci, ku kawo a littafi, ku ɗaura hannu ku karanta, al'umma suna gani dara dara haska wa duniya. Ni kuma in karanta inda abin da na faɗa ba ɓatanci ba ne. Shikenan. Duk wanda ya tabbata mai laifi ne, to yana so ya kawo rashin zaman lafiya a jihar Kano, a yanke masa shekara 10 a gidan yari. Gaskiya ta yi gaskiya, matsala ce ta musulunci. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. In ba haka ba, na rantse da Allah, wallahi summa tallahi summa billahi, wallahi mu Ahlus sunna, ina faɗa wa ƴan dariƙa, ƴan dariƙa ba su taɓa rigima da Ahlus sunna ba, shi yasa suke ganin inuwan mu. Wallahi rigima da mu baya karewa, ya kamata ku san wannan. Ku tambaya asiri a baku labari, ku tambaya ku ji. Wallahi idan kuka ce zafin kai ne za ku turo 'yan shaye-shaye, saboda ka san ittifakan duk Najeriya babu jihar da take cike da 'yan shaye-shaye wanda ake sa tsammanin mahaukata da su yawa a cikinta da yawa irin Kano. Ittifakan yawa, ittifakan babu jihar da take cike da 'yan shaye-shaye wanda adadin population ɗin mahaukata zai yawaita a cikinta Nan da shekaru masu yawa, irin jihar Kano. To wallahi idan zunzurutun ɗanyen kai da shaye-shaye ne za a bar 'yan shaye-shaye su je su cin masa, to wallahi tallahi idan 'yan ɗariƙa kuka bari, na faɗa muku wannan magana, wallahi kuka bari Malam Lawan, wallahi wani abu ya same shi ko rayuwarsa ya salwanta a hannunku, wallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Allah, za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Za ku san wallahi kun taɓa fitinan da za ta zame muku bala'i. In kun yi wasa kaf ɗinku sai kun ƙare, da ku da malamanku. Dukanku sai kun ƙare, daga ku har malamanku. Ya kamata ku san wannan. Magana ce ta hujja, ba magana ba ne ta faɗa. Yawa, ba magana ba ne na faɗa ba. Yawa, mu ba ma faɗa, ba ma rigima, amma fa kar ka taɓa mu, kar ka taɓa mu. Yawa, saboda yadda kake ganin muke karatun nan ibada ne, mu zo mu yi sallan azhar ibada ne, la'asar ibada ne, magariba ibada ne, isha'i ibada ne, asuba ibada ne, to haka in ka takalo faɗa da mu, shi ma faɗan ibada ne a wajen mu. Ya kamata ka san wannan. Yawa, saboda haka duk gigin da yake kanku, dukkanin bala'in da kuke ji a kanku, ya kamata ku ajiye shi a gefe. Ku sani fada da Ahlus sunna fa, su Ahlus sunna duk abin da suke yin shi da gaske suke yi. Yadda kuke jin kun turza kun turza ku canja mu akan abin da muke kai kun kasa, to haka fa idan fadan ta barke tsakanin mu da ku, ba uban da ya isa ya iya tsaye da wannan fadan sai dai Allah kawai. Barin gaya muku, kar ku yi batan kai ku bantaro abin da zai fi ƙarfin ku. Yawa, ko kuke da lokacin da za ku zauna ku ajiye teɓa, ku ci nama, ku ci kaji, ku ci wane ne, ku yi wane ne, ku bi mata, ku yi waye, ku gina kankararren gida da sauransu. Mu duk wanda ba cikin lissafin mu. Idan ka taba addini, a shirye muke duk a tafi lahira a je can. Shine kawai. In muka je can Allah ya tantance ko ma wane ne. Yawa, so saboda haka shawari zuwa ga gwamnatin jihar Kano, hakkin tsara lafiyan Sheikh Lawan Triumph yana hannunta. Wallahi idan kuka yi wasa da rayuwar Sheikh Lawan Triumph, wallahi za ku tabbatar da kun yi nadama. Kun aikata abin da zai zama muku nadama ba ƙarami ba. Wallahi ya kamata ku sani, ai Najeriya bata taba ganin rigiman Ahlus sunna ba. Ahlus sunna na gaskiya ne ba ta taba gani ba. A Ahlus sunna yan zafin kai ne fa, waɗanda suke ganin su Ahlus sunna ne ma ba Ahlus sunna ba ne, khawarij ne. Boko Haram ya Najeriya ta kare da ita, har yau gashi nan ana fama. Wai da ba Ahlus sunna ba ne su, surfatan yan zafin kai ne. To a kake ji idan ka taba Ahlus sunna asali, ka taba su? Yawa, kar ku kure mu, kar ku kure mu, ku bari mu je rigimar mu ta kare a littafi, kowa ya karanta a bawa da dama mawane ma mai sauraro ya ɗauki abin da ya dace. Amma maganan cune, maganan zanga zanga, maganan sai mun hana wani, sai mun jawo an kashe wani, to kuna da abin kisa da yawa akan ku sosai. Yawa, ka duba jiya abin da muka haska, Mansur Sokoto yanzu ya Mansur Kaduna ya kamata ce yanzu yana yawa cikin gari ne. Irin wannan ɗiban albarka da rashin mutunci da yayi wa Annabi Muhammad, ya kira shi da hankaka, ya zo ya kira shi da wasu abubuwa wanda Allah bai taɓa siffanta shi da shi ba. Ka duba irin masha'an da rigirgi yake yi a addinin musulunci, ya kamata ce na yawo a jihar Kaduna, amma ba ya taɓa shi. Ka dubi irin iskanci da rashin mutunci da ɓeran fairaye a garin nan, ka duba ka gani. A har Kano fa ya je ya ce salatul fati da bi salatul ibrahimiya, kuka bashi ya fita lami lafiya, kuka rako shi, kuka bashi masauki, ya cika ji, kuka bashi kuɗin mota ya dawo. Ya je ya zagi annabi ya dawo. Kuma ya kamata baka sani, kaga wannan fitinan magana cewa ayi magana a ce an taba janibin annabi, ka san wasu tsinannu ne suka fara fito da shi a Najeriya? Wallahi wa'annan tsinannun yara uku ne na Bauchi, su ne. Yawa, lokacin da muke magana kan cewa gwamnati ta ɗauki mataki akan wa'annan la'anannun yaran, za su haddasa fitina a Najeriya, da ɓeran faira da maloho da jahilin malamai, malamin jahilai, wa'annan yara uku, three idiot na Bauchi, tsinannu guda uku da kake kallon su, wallahi su suka haddasa wannan fitina. Su suka jawo, suka yi involving, suka yi pumping din mutane, su suka jawo aka kashe Usman Buda a Sokoto. Wallahi su ne. Barin gaya maka in baka sani ba, su ne. Yawa, duk fitinan da ta tashi a jihar Bauchi suka ɗaga ta, suka jawo har sanadin da Dr. Idris ya bar garin nan, wallahi su ne da hannunsu a ciki. Su suka har giza abin da Allah ya tashi kama su ɗaya bayan ɗaya, babu wanda bai shiga koma ba a cikin su. Yawa, shi malohon ya kira annabi da ɗan kankani, aka kama shi, amma saboda munafurci Irin na 'yan ɗariƙa suka je suka yi kutun kutun. Wallahi lokacin da muka yi ƙaransa aka je aka kama shi a headquarter, wallahi yaron nan bai wuce awa 2 aka sake shi. Aka sake shi awa 2, bai fi awa 2 aka sake shi. Yawa, akan abin da shi da kansa ya tabbatar ya faɗa. Ana haka ba a jima ba wannan tsinan nan ya fito. Beran faira ya tafi Kano, ya je Barbara, ya dawo da ciki, ya je cin mutuncin Malam Lawan Tarayyum din ne ma fa ya faɗi cewa Salatul Fatiha fi Salatul Ibrahimiyya. Amma mutanen jihar Kano suka bashi kariya, suka saya masa kaji ya ci, suka masa guziri, suka cika masa motansa da mai, suka cika masa tankinsa da mai, suka kuma bashi guziri ya dawo gida, ya dawo Bauchi. Ya dawo Bauchi, ya zo ya ci gaba da la'ana. Daga ɗakinsa zai kunna kyamaransa ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya fiw yawa. Ya ce abin da annabin ya faɗa bai fi nawa ne na Shehu Tijjani ba, kuma aka bashi ba wanda ya ce masa cikanka. Hasali ma da muka yi karansa, takardan karan na nan, da muka yi karansa akan shari'a commission ta kira shi ta ja masa kunni ko ta haɗa mu da shi mu zauna. Me suka ce? Cewa suka yi wa za su haɗa shi da malamansa, wai su masa nasiha. Da aka matsa cewa aka yi wa bai da hankali ne sosai. Iyakar ta kenan. Yawa. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Duk waɗannan abubuwan fa ana mana ba fa tsoron uban kowa muke ji ba. Ya kamata mutane su sani. Yawa. Kawai muna so ne a zauna lafiya kawai, amma ba ma tsoron uban kowa da kake kallo. Wallahi shine. Amma babu yanda dai a zo Ahlus sunna ana musu wannan cin kashi da rashin mutunci. Kowane shege zai iya fitowa ya zo ya taka mu, ya ci mutuncin mu, mu yi magana, mu ba wa annabi kariya, a juya maganan a ce taba janibin annabi ne. Su ku kuma ku je ku ci mutuncin annabin, ku zo ku yi a yi magana dan kuma ce wai ku a'a kuma soya annabi ne. Yawa. Ta kamata wallahi gwamnatin jihar Kano ki shafa wa kanki ruwan sanyi. Wallahi ki shafa wa kanki ruwan sanyi, wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa. Ku yi abin da ya kamata. Yawa. Kano ba ta yan dariƙa bace ba. Jihar Kano ba na dan dariƙa ba ne. Yawa. Jihar Kano jiha ce ta musulmai da wanda ba musulmi ba. Yawa. Duk irin iskancin da ake a cikin jihar Kano, da irin batsalan da ake yi, da irin rashin mutunci da ake yi, babu wanda aka ce za a ɗauki mataki a hana shi yawa a cikin gari. Babu wanda za a ce za a masa tadidin kisa. A jihar Kano fa akwai dan nanayen da ya fito ya ce kuɗin da ake gina masallatayya da shi kamata yi a bayar a yi a dinga yin fim da shi, babu amfanin gina masallatayya da ake yi. Kun hana shi yawa a cikin gari? Me kuka masa? Eh? Wai me kuka masa? A jihar Kano kun fa san Annabi Muhammad bai taɓa rayuwa a Najeriya ba. Akwai shegiyan da ta bayyana, ko wani shege ne da ya bayyana ya zo ya ce wai ga kafan Annabi nan aka zo a can wani anguwa, wai kafan Annabi ne a wajen. Aka zo ya dinga zaluntar mutane na karɓan kuɗin su. Me kuka masa? Kun kama shi? Kun hana shi yawa cikin gari? Eh? Ba irin zagin Allah da ƴan hakika ba sai a jihar Kano. Me aka musu? Saboda ku bar mutane, ku bar Ahlus sunna su yada addinin su. Idan mutum yayi kuskure a gyara masa, amma maganan cewa wai za a nemi rayuwar wani ko za a hana wani wani abu, a wannan ba hanyar da za ta bulle ba ne. Yawa, ba hanyar da za ta bulle ba ne. Kuna so ku saka, kuna so ku tayar da fitina ne, fitinan da kuma in kuka tayar da ita ku da ta cinye. Wala ku da ta cinye. Wala ku da ta cinye. Tsaf da ta cinye ku. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka gwamnati ta zama mai hankali, ta zama mai tunani, ta zama mai sanin ya kamata. Yawa, ta zama mai hangen nesa. Abinda aka yi wa Abdul Jabbar kowa ya riga ya san an masa iya abin da za a iya masa. Shi ya watsar da kansa. To idan ana buƙatar malami a ji hujjojinsa, a zauna tare da shi. Zauna tare da shi, a tara masa malamai, a zauna da shi. Yayi bayani, a kuma danna odiyon ga abin da ya faɗa. Waɗanda suka juya maganan a kamo su. Yawa. A wayi gari jahilai ne za su dinga yin sharhi wa maganar malamai. Malam, saboda kawai an raina mutane. Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka kukan kurciya ne mai hankali ke ganewa. Yawa, mai hankali ke ganewa. Malam ya ce babu fadlil junubi, babi da dai magana akan soran ruwan wankan mai janaba.
أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أنها أخبرته، daga Nana Aisha ta bashi labari، أنها كانت تغتسل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، tace ta kasance tana yin wanka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama، fil ina'il wahidi، a cikin ƙwaryan, a cikin wato ainihin bokiti ɗaya ko kuma fanteka ɗaya, kuma wanka irin na janaba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na 300, Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na 319. Babi na gaba ya ce, babi na 59 kenan, ya ce babul qadri alladhi yaktafi bihi ar-rajulu min al-ma'i lil wudu'i. Babi da dai magana akan cewa adadin abin da ya kamata ya ishi namiji alola na ruwa. Ba a so ka dinga albazaranci da ruwa wajen alola. Ka cika, ka ebo ruwa irin babban buta ɗin nan, butan da ya kai rabin bokiti, kuma duka kare shi a alola ɗaya, wannan bai halatta ba. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الله بن عبد الله بن جبر قال سمعت أنس بن مالك يقول، ya ce na ji Anas bin Malik يقول yana cewa، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتودع، ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin alola bi makukin. Al-makuk shine abin da ya shafi wato ainihin al-muddu. Manzo Allah yakan yi alola da muddi. Wa yaghtasilu bi khamsati makakiyya, kuma yakan yi wanka da wato ainihin mene? Yace yana yin wanka da muddi guda wato ainihin biyar. To almakaki shine almuddi, sai dai kawai islahi ne kamar yadda malaman hadisi suke faɗa, islahi ne daga cikin islahat na malamai da suke faɗa. Kamar yadda muke amfani a wani abu sai mu ce tiya, sai mu ce tiya kaza, tiya ɗaya, tiya biyu. To shine su ma sukan yi amfani da almakuk, suna nufin mudu kaza, mudu kaza. An gane? Sannan kuma bayan haka suka ce ana iya amfani kamar yadda wasu jihohi da kaga suna amfani da kwano. Yanzu jihar Kano suna amfani da kwano, mu muna amfani da mene? Da mudu. An ji wannan? To kaga da bambanci tsakanin mu. To haka ne ya ce bambanci wajen magana, wajen wato ainihin islahi din na suna. So saboda haka ana yin, manzo Allah yakan yi alwala da wannan mukki ɗaya din, yakan yi wanka kuma da mukki biyar, mudu ɗaya da kuma manawa da mudu biyar. An ji wannan? Wannan kenan. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Muhammad thumma zakara kalimatan ma'anaha. Yace Muhammad ya bani labari, ya ambaci kalma kaman wannan. Haddathana Shu'aiba haddathana Shu'batu an Habib qala, ya ce sami'tu Abbad bin Tamim, na ji Abbad bin Tamim yuhaddisu an jaddati, yana ba da labari akan kakata, wa hiya Ummu Umarata bintu Ka'ab, ita ce Ummu Umara yar Ka'ab, tana cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, tace manzo Allah yayi alula, fa utiya bima'in, manzo Allah yayi nufin alula sai aka zo masa da ruwa, fi ina'in, a cikin akwashi, qadru sulusai almuddi, wanda ya kai 1 bisa 3 muddi. Qala Shu'batu, Shu'ba ya ce fa ahfazu, ya ce na kiyaye, annahu ghasala zira'aihi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya wanke hannunsa, waja'ala yadlukuhuma, sai ya sanya yana diddirje su, saboda kan kana wanke hannun ana diddirjewa ne, ana cuccudawa. Wayamsuhu uznaihi, sannan kuma ya shafa kunnuwansa, batinahuma, cikin su. Wala ahfazu annahu masaha zahirahuma, sai dai shi ya ce ni shi uba ya ce ban kiyaye shin manzon Allah ya shafa wajen, amma dai na kiyaye shafa ciki. Wannan maganan kaga ana yin sa ne domin gujewa kar yayi ƙarya wa manzon Allah. A gaban sa ba aka yi, amma bai iya kiyayewa shin bai ga lokacin da aka shafa baya ba, to iya abin da ya gani ya faɗa. Ya ga an shafa ciki. To shine dalilin da yasa da ga duk abin da za ku faɗa ku ce annabi yayi a matsayin ku na ƴan ɗariƙa, in ba a yi, an annabin ba bai yi ba kuma bai faɗa ba, to za mu ce bai yi ba bai faɗa ba, saboda kar a masa ƙarya. An gane wannan? Shi yasa sai mu ce annabi ba a haife shi da tozali ba, ba faɗuwa ba ne a wajensa, a'a ƙarya kuka masa, saboda ba inda ya faɗa, ƙarya ce kawai. Annabi ranar aihuwansa haske bai fito ya haska duniya ba, ba faɗuwa ba ne, a'a ƙarya kuka masa, shi kuma ya ce a daina masa ƙarya. An gane wannan? Sai mu ce annabi da kuka ce an haife shi da kaciya, sai mu ce a'a annabi bai ce an haife shi da kaciya ba. Abin da ya zo shine Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wani arka ta harkan aihuwa, ya ce Abu Talib shi yayi mawa, Shi ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar aihuwarsa, shi ya masa aski, shi ya masa kaciya, shi ya masa komi. An gane wannan? Ba za mu yadda ba ne saboda manzon Allah bai faɗa ba, matansa ba su faɗa ba, ƴaƴansa ciki babu wanda ya faɗa. Saboda haka ku ba ku isa ƴan ɗariƙa ku samu mu yadda ba. Shi ne kawai magana. Yawa. Iyakanta kenan, a nan muke tsayuwa. Saboda haka magabatanmu ga yadda suke. Idan mutum wannan ai kaga magana ne mai kyau cewa manzon Allah akwai hadisai da yawa da ya gwada ya shafa cikin kunnensa da waje, amma shi uba ya ce a gabansa aka yi alolan, lokacin da za a kan shafa cikin kunne ya gani, amma lokacin da aka shafa waje bai gani ba, kuma yana tsoron kada ya ce an shafa kunne alhalin manzon Allah bai shafa ba, sai ya ce a iyanin shi ya tsaya bai ga lokacin da aka shafa wajen kunne ba. Wallahi saboda gudun kare ƙarya wa annabi ne. To amma jahilan ƴan ɗariƙa suna zata wai ƙarya wa annabi wai soyayyarsa ne. Ƙarya wa annabi soyayya ne? Jahilai. Kuma malami ya bayyana yana so ya muku bayani akan ku daina wannan halin, ku ce wai da ku kashe shi, to shege ka fasa. Bari gaya muku, ku shafa kanku ruwan sanyi. Na rantse da Allah kuna neman ku sa jihar Kano a cikin wani irin hali, wallahi tallahi. Ya kamata history is a lesson. Ku tambaya ku ji, idan ba a haifi wasu ƴan jagaliyan ba, ku tambaya ku ji wai da aka kashe Sheikh Jafar yaya Kano ta wayi gari a ciki. An kai ma matakin Mofol zai cire uniform ɗinsa ya saka a mene a leda ya ɗaure ya gudu. Ka je ka tambaya ka ji, in kai ɗan bana ɗaya ne. Ka je ka tambaya ka ji. Saboda ka kashe malamin sunna ba abu ne mai sauƙi ba. Ƴan jagaliya, ku tambaya ku ji, bayan rasuwan Sheikh Jafar, Ɗorayi ya tawayi gari. Ka je ka tambaya ka ji. Anguwan nan da wayannan wayanda suka zo ba a san su ba, suka zo suka yi sansani, wasu su ce maka aljanu ne, wasu ce mala'iku ne, wasu ce larabawa ne, babu wanda ya san daga ina suke. Yawa, ka tambaya ka ji, idan uban in kai baka sani ba, uban ka ya baka labari, ka ji. Ka ji tashin hankalin da jama'ar jihar Kano suka samu a wancan lokacin. Yawa, an kai ma matakin hatta gwamna ya kusan guduwa a garin. Ka je ka tambaya ka ji. Yawa. So saboda haka ku shafa kan ruwan sanyi. Fada da Ahlus sunna babu ne mai sauƙi ba. In ka taba mu, in ka taba mu, wallahi tallahi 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 ka taba wasifa wa kanka. Saboda haka bukari a karatu kawai. Ku je ku tambaya ku ji a baku labari. Ai waɗanda suka zo suka yi kisan Sheikh Jafar, na rantse da Allah inda za su bayyana su ce ga sunan, ga sunan su ne, ka gani. Shin za mu ba su? In kuma kana da kai hannunka a ciki, ka bayyana ka ce da kai a ciki, ka gani. Ko za ka ƙara kwana ɗaya? Ko duk Najeriya gatan ka ne, wallahi ba za ka ƙara kwana ba. Wallahi ba za ka kwana ba. Yawa. To haka zalika wayanda suka kashe Sheikh Albani Zaria, wallahi inda mun san su, a ce za mu gan su, bai rana mutum ya bayyana ce shi da hannunsa a cikin kashe Albani, ka gani zai kwana? Wallahi ba zai kwana ba. Yawa. Shi ne. To kazalika kada ku yi kuskuren da zai zame muku da dama. Wallahi kada ku yi kuskuren da zai zame muku da dama. Wallahi tallahi kada ku yi kuskuren da zai zame muku da dama. Ku shafa kanku ruwan sanyi. Ƴan jagaliyar jihar Kano, ƴan iska, ku shafa kanku ruwan sanyi. Yawa. Ita fitina da ka ganta, alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aikasaha. Fitina wutar daji ce, tana bacci, Allah ya tsine wa mai daga ta. Yawa. Kuna gani kawai a ku samu malam lawan ne kawai na tafiya a mota ku kashe shi, kuna tsammani shikenan magana ya kare. Ku jarraba, ku jarraba ku gani. Yawa, ku jarraba ku gani, ku jarraba ku gani. Yawa. Saboda haka al'amarin ba abu ne mai sauƙi ba. Taba malamin sunna ba abu ne mai sauƙi ba. Taba malamin sunna ba abu ne mai sauƙi ba. Ya kamata ku san wannan. Yawa. Saboda haka duk rigimar da za a yi a ƙare a littafi. Ni saƙon da nake gaya muku kenan, mu fa ƙare a littafi da ku. Yawa, mu ƙare a littafi da ku. Yawa. Duk masu cika bakin nan idan ba su da wayo lokacin da aka kashe Sheikh Jafar 2007, in kai dan bana ɗaya ne, to ka koma ka je ka tambayi ubanka ya baka labari. Shin da aka kashe Sheikh Jafar, dan Allah jihar Kano ta zauna lafiya a lokacin? Eh, wai fa hakan fa ba mu fa san wasu ƙungiya ne suka kashe Sheikh Jafar din ba, kuma ba da hannunmu suka zo ba, ba mu san su ba, ba mu san ta ina suka zo ba. Yawa. So kar ku zata malamin sunna kuna kallon sa, kuna kallon malam lawan haka kawai a Kano ku zata a'a iya amfanin sa a jihar Kano ne. A'a.
A'a, wallahi lissafi ya kunce muku. Malam Lawan Triumph kaddaransa ne ya zauna a Kano, amma Malam Lawan Triumph ba na mutanen jihar Kano ba ne, ya kamata ku san wannan. Malam Lawan Triumph nan ma malami ne na al'ummar musulmin duniya. Ku san wannan. Yawa. So saboda haka taba shi fa ba fa abu ne mai sauƙi ba. Wallahi tallahi taba shi ba abu ne mai sauƙi ba. Amma ina so in gaya muku ne sako ta kai muku da ku da gwamnatin gaba ɗaya. Yawa. Ta kai muku. Wallahi idan kuka yi batan kai, in kuka yi batan kai, kuka yi kuskure, kuka yi kuskure, kuka yi kuskure, kuka yi kuskure, na rantse da Allah rayuwar sai salwance a hannunku, wallahi tallahi za ku yi nadama. Wallahi za ku yi nadama. Da ku da duk waɗanda suka daure muku gindi. Wallahi za ku yi nadama. Nadaman da ba ku taɓa yin ta ba. Ina tuna muku ne, ku tuna. Yawa. Ku tuna. Ku tuna. Yawa. A rigiman kashe Sheikh Jafar ba a san suwa suka kashe shi ba. Waɗanda suka zo ba a san suwa ne ne ba. Ina tsammanin sanadin wannan rigiman commissioner of police ma sai da ya rasa rayuwarsa a jihar Kano, nake tsammanin a wannan lokacin. Ka duba ka ga mofon din da aka yi ta'adin ransu. Kuma har yau babu wanda ya san ina suka je, ina suka yi. Sun shigo babu wanda ya sani, suka fita kuma babu wanda ya san ina suka yi. Ka je ka tambaya ka ji. Yawa. Rugugin wutan da ta tashi a cikin jihar Kano a lokacin babu wanda hankalinsa bai tashi ba. Ka je ka tambaya ka ji. In kai yaro ne, in baka da wayo a lokacin, ka tambaya a gaya maka. Ka tambaya ka ji bala'in da mutane suka samu kansu a ciki. To shine kuke so ku sake maimaita wannan? Wancan an yi ne ba a san su waye ba. Yanzu kuma ku ne za ku yi da hannunku, kuma ku zauna a cikin jihar, kuma ku rayu, shi ya mutu. Ku gwada. Ku gwada ku gani. Ku gwada. Ku gwada. Ana magana abu kadan ku ce da ku kashe shi. Ku gwada. Ku jarraba. Ku jarraba. Yawa. Duk mutsamutsan da yake kan duk wani dan dariƙa a Kano, wallahi sai mun sauke mishi shi. Duk kaikayin da yake kanka wallahi sai an sauke ma. Ya kamata ku san wannan. Allah ba wanda muke tsoro, wallahi ba wanda muke tsoro sai Allah. Duk duniya ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Yawa. Saboda haka kawai duk matsalan da zai faru tsakanin mu da ku kawai ya kare a karatu. Ya kare a karatu, wannan kawai shine. Yawa. Yana son zaman lafiya, zaman lafiyan an jima ba a yi ta ba. Yawa. Duniyan gaba ɗaya ma nawa take? Yawa. Tsinanniya ma duniyan da Allah ya tsine mata albarka. Yawa. Dan saboda haka mu fa ba mu ɗauke ta bakin komi ba, wallahi akan wannan addinin duk abin da zai faru sai dai ya faru. Saboda haka ni dai shawarin da nake baku shine da ku da ƴan jagaliyan ku, malaman ɗariƙa a Kano ya kamata ku sani, ku fa tattara yaran nan, ku ja musu kunne, ku yi musu nasiha, rayuwarku ne. Rayuwanku kuke karewa, ba fa shi ba. Gata da ku yi wa kanku, ba gata da ku yi malalawan ba. Ina gaya muku gaskiya, wallahi tallahi. Yawa, ku tattara yaran nan, ku ja musu kunne, ku gaya musu mas'ala ce ta ilimi, babu ruwansu. Su ja hannunsu, ku kakkaɓe hannun 'yan jagaliya, ku ajiye su a gefe. Wannan gata za ku yi wa kanku. Za ku rayu lafiya. Yawa, za ku rayu lafiya. Yawa. Amma idan kuka kuskura kuka fusata mu, kuka kai mu dungu, yawa, hatta kai ma muka ja daga da mu da ku, wallahi tallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Yawa. Shine aya wancan lokacin da aka fara magana, wasu ƴan jagaliya suna wani magana. Akwai wani cikin malamansu na zawiya da ya kira ni, yake cewa wai malam ya kamata a sassauta, daga jihar Kano ya kira ni, a sassauta harshe, harshen zai yi zafi gaba ɗaya, zai iya tunzura mutane. Ce a tunzura, an tunzura, an tunzura, an tunzura. Ku maganan da yaran ku suke yi ba ku duba maganan ta yi zafi ba, za ta iya tunzura jahilai su je su kashe shi ba. Ba a irin wannan maganan ba ne aka yi tunzuran aka je aka kashe Usman Buda ba a Sokoto. Nace mun tunzura. Yace a'a, shi abin da yake nufi dan Allah abubuwan nan a bi su a hankali. Ce ba za mu bi ba, ba za a bi a hankali ba, ba za a bi ba. Kowa ya jima bai mutu ba. Yawa, ba za a bi a hankali ba. Mu dai kawai saƙon da muke gaya muku, ya ce a'a wallahi shi ya kira ne yana ne maslaha yake so. Yaran nan suna abubuwa ba fa da yawun malaman nan suke ba. Nace a ai ba za ka gane ba da yawun su, ba da yawun ku suke yi ba, sai idan tukunna ba ku tsare su ba. Kuma ni yanzu ka gaya mun cewa yaran nan ba da yawun ku suke magana ba, ai maganan banza ne. A ɗariƙa ba wani muridi da ya isa ya wuce gaban wane, gaban shehinsa, sai shehin ya bashi umarni. Duk abin da suke kuna sani, kuma kana kallo Da yawunku suke yi, amma dan munafurci kuka kama bakin ku kai shiru. Nace to ba za ka gane cewa ba da yawunku suke ba sai idan tsautsayi ta sa sun cimma Malam Lawan sun illata shi, kai kuma lokacin da zaka juya kaga kayinka baya jikinka, kanka na ƙasa. To a lokacin da ka gane kayi kuskure a wannan lokacin da baka tsare su ba tun da mene, tun da farko. Shi da gaskiyar magana kawai. Amma maganan cewa wai a ce wai ba da yawunku suke yi ba, wai ba su san, wai ba ku san me ku suke yi ba, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Yawa. Abin da yake a cikin ɗariƙa shine duk wani muridi da ka sani, kun muridan kal jussati amama al-ghasil. Kai muridi ne, ka zamo muridi ne kaman wane? Kaman gawa a gaban mai wanka. Yaya gawa a gaban mai wanka sai an juya shi ya fito ya ce zai kashe wane, zai illata wane, zai kona gidan wane, ka ce ba da umarninka ba? Ya isa yi ba da umarninka ba? Duk wani abin da ka gani a cikin ɗariƙa sai an ba su umarni suke yi. Idan shehu ya ce a dakata a nan, a nan da a dakata. Amma dan munafurci mu ne da ku daina mana hankali. Kafin ku waye fa mun waye, kafin a samu masu karatun boko a cikin ku an samu a cikin mu, kafin ku yi digiri mun yi, kafin ku yi masters mun yi, kafin a samu masu PhD a cikin ku an samu a cikin mu sama da 100 nawa. Haba ko kuwa, haba yan ɗariƙa, haba yan ɗariƙa, mu za ku daina wa hankali? Mu za ku kewaya? Wallahi can muke kallon ku. Amma na gaya muku mafi girman bala'in da da ku kira wa kanku shine ku yi batan kai ku hau kan wannan matsalar. Jinin wani malami ya tafi a sanadin wannan ku gani. Na gaya muku ku tuna ai. Yawa, ku tuna ai. Yawa, ku tuna. Ku tuna me ya faru lokacin kashe Sheikh Jafar, ku tuna me ya faru. Wayannan mutanen da suka zo da makamansu, akwai wani ahlus sunna da ya kira su ne? Ba wanda ya kira su, ba wanda ma ya san za su zo. Yawa, suka zo suka tashi hankalin jihar Kano. Yawa, wannan kuskuren an yi ta a jihar Kano, an yi ta wuce. Da yaya aka lallabe su suka ƙara wuta? Da yaya? Ku je ku tambaya ku ji. Mofal aka turo, wutan da mofal yake ji ake tashi da soja ya kasa karasawa wajen saboda bala'i. Police zai fito ya zo ya fito daga shi sai gajeren wando ya saka mene, ya saka uniform din a mene, a leda ya daure ta ya gudu. Ballantana civilian. An yi wannan ba zai zame muku lesan ba? Ba zai zame muku lesan ba ko? Wannan an yi shi ya wuce. Shine yanzu ku wasu ne fa suka yi wannan wanda ba a san su ba, ko kuma yanzu da to bismillah, bismillah, ga mu ga ku, ku yi. Yawa, shege ka fasa. Yawa, shine gaskiyar magana kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka idan kunne ya ji jiki ya tsira. Abinda nake fada shine shehunan jihar Kano ai sanan ya samu wani lafiya. Allah kuma ya datar da mu. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon kaurace mata. Malam Lawan Allah ya bashi kariya, Allah ya tsare shi da tsarewarsa. Ku kuma inda ba ƙasa nan ake gadaman kokowa. Bismillah. Shine babi na 60 ya ce babu niyyati fil wudu'i, babi da dai magana akan niyya yayin alola. Hadisi na 75 kenan ya ce akhbarana Yahya bin Habib bin Arabi an Hammad wal Harith bin Miskin qira'atan alayhi wa an ba'a wa ana asma'u, ya ce ya karanta masa ni ina ji. An ibn al-Qasim haddathani Malikun, ya ce Malik ya bani labari. Wa akhbarana Sulaiman ibn Mansur, Sulaiman ibn Mansur ya bani labari kale ya ce an ba'ana Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak ya bani labari, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. An Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim an Alqamah ibn al-Waqqas an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qal, daga Umar ibn Khattab Allah ya kara masa yadda, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce innamal a'malu binniyat binniyati, lalle dukkanin ayyuka suna tare da niyya. Wa innama limri'in ma nawa, ya ce iyaka mutum yana samun lada ne bisa manufansa da ya ɗauki niyya akai. Faman kanat hijratuhu ila Allah, duk wanda ya kasance ya hijira domin Allah, wa ila rasulihi, yayi hijira domin manzon Allah. Abin nufi yayi hijira ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya zauna tare da manzon Allah ya ɗauki ilimi. Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijiransa yana ga Allah da mene? Da manzonsa. Wa man kanat hijratuhu ila duniya, duk wanda ya kasance ya hijira ne domin duniya, yusibuha, wanda yake fatan ya same ta, aw imra'atin, ko kuma ya hijira ne dan wata mace, Yankihuha, da yake fatan aurenta, fa hijratu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijiransa yana ga abin da hijira zuwa gare shi. Abin nufi bai da lada. An gane wannan? So saboda haka abin da yake tabbatacce shine dukkanin abin da ka tashi yin sa, ka yi shi domin Allah, kuma Allah madaukakin sarki zai baka lada gwargwadon niyyanka. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. To da wannan kenan kaga za mu gane cewa lokacin da mutum ya ɗauki wani kuduri, kar ka lura da maganganun mutane, kar ka damu da maganganun mutane. Shi yasa gaskiya ni a yanzu kaga Sheikh Lawan Triumph, ai shi dan izala ne, kuma yana faɗan shi dan izala ne ko ina yana faɗa, har ma ya zo wajen taron su da aka yi a nan. To amma ni fa na kasa fahimtar me yasa har a yanzu ƙungiyar izala ba ta yi magana ba akan abin da yake faruwa a ƙungiyance. Ba magana ta ƙasa muke fa buƙata ba, a sama ya kamata ƙungiyar izala ta fito, ɗanta ana neman rayuwarsa, mai ƙoƙari, mai da'awa, kuma aikinku shine dama da'awar. Shugaba Balalau me yasa har yanzu bai magana ba? Jiya ƙungiyar izala din? A'a, ƙungiyar izala ba fa jama'an Ahlus sunna da suke Kano ba. Wannan taron malaman Ahlus sunna da suke Kano, a cikin saƙon da ba ƴan izala ba ne ba, su suka je da sunan su. Muna magana ne akan ƙungiyar izala ta ƙasa ɓangaren Kaduna. Ai ɓangaren Kaduna yake. Me dalilin da yasa har izuwa yanzu yau kwana nawa ake tahdidin rayuwan Sheikh Lawan Triumph? Me dalilin da yasa yanzu daga ofishin shugaba Balalo babu wani takarda da muka gani a sama? Takarda a sama ba mu gan shi da yake gwada cewa ƙungiyar izala tana Allah wadai da abin da ake so a yi mawa wa Malam Lawan Triumph a jihar Kano ba. Bamu gani daga jiha ba, ba mu gani daga ƙasa ba. Me dalili akan haka? A daidai lokacin da wani abu na faruwa a gwamnatance, baya kwana wannan abun face sai sun tura, sai an tura ƙarƙashin ƙungiyar izala, sai an tura takarda ana jaji ko ana mene ko ana ta'aziyya da mutuwan wani. Sai fa malaman suna nan za a yi da'awar. Ban yi tsammanin lokacin da aka sanar da mutuwan Baba Buhari an kwana ƙungiyar izala bata cire mene sakonta na ta'aziyya ba. Haka ne? To me dalilin da ya saka malamin da ke aiki wa addini yake kira zuwa ga tauhidi zuwa yanzu ƙungiyar bata cire saikula, bata ciro takarda ta ƙasa da headline ɗinta akan cewa tana yin Allah wadai da abin da aka yi wa wannan babban malami mai da'awa a Kano ba zuwa yanzu? Ya kamata a ce a yanayin capacity da ƙarfin da'awa da Malam Lawan Triumph yake da shi a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya da Afirka, da irin fada da yake yi da bid'a da tabbatar da sunna, ya kamata a ce daga Abuja sakatare da shugaba sun dira a jihar Kano yanzu haka, saboda muhimmancin abin da ake magana akan sa. Batu ba ake akan tauhidi ne, kadai ta Allah shi shi kadai, ware tsakanin hakkin Allah da hakkin manzon Allah, wanda shine da'awar da ya kamata ku zauna akai. Amma zuwa yanzu ba wani magana da ya fito daga wajen ku a matsayin ku na manyan malamai. Hasali ma ni dai ban ga wani babban malami a cikin jihar Kano da ya fito yi magana ba zuwa yanzu haka. Babu. Da haka za a rayu? Sai yaki ya cimma mutum tukunna ko me? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Dukkanin jahilcin jahili da kake tsoro kar ya cin maka, wallahi tallahi dai wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillah. Wallahi dai abin da Allah ya rubuta maka nan sai ya same ka. Allah sai ya same ka. Yawa. Kuma wannan zai tabbatar maka da cewa ashe zafi ba shi ke sa ƴan bid'a su haura kanka ba, sanyi ba shi ke sa kuma su fahimce ka ba. Idan zafi ke sa su haura kanka da ba su cimma malam Lawan ba, dan shi bai da zafi a cikin karatunsa. Gaskiya ne kawai tsantsagwariya da hikima yake bare ta. Yawa. Inda sanyi da hikima ke sa a bar mutum, Allah ya masa, amma ba su bashi ba, gashi sharrace sharrace suke ta masa. Yawa. Ballantana dama ire-iren mu kan dama mu. Eh. Yawa.
Mu kan dama tuntuni dama afallahu amma salaf, sun riga mun riga mun jarin da su, sun riga sun sani ba abin da ya raba mu da su sai ta fashe kawai. Yawa. To shi da Allah ma ya masa hikima da sanyin, kaga abin da ake masa. Saboda haka wannan ya kamata ya zamo izina wa masu da'awa. Sanyinka ba zai hana fa ya saka dan bid'a ya fahimce ka ba. Kawai shi gaskiyar ne yake faɗa da ita. An gane? Yawa, gaskiyar kawai yake faɗa da ita. Sunnan ne baya buƙata, maganan annabi ne baya buƙata ya ji. Shine kawai. Yawa.
Wallahi malama haka ne.
Wannan shine. To saboda haka ba wani uzuri da mu za mu bawa shugabanni waɗanda suke masala izala a nan ƙasar. Bi misra'aiha, wannan faɗa ne na dudduka. Ya kamata ce yanzu haka Jingir ya cire takarda da take magana akan wa, akan cewa jihar Kano ya kamata da mataki. Ya kamata ce shugaba Balalo ya tura da takardansa, kuma mu gani a sama, ba maganan a ƙasa ba. Ai lokacin da ake zargin muslim muslim ticket, a ina kake magana? A sama kake magana, ba a ƙasa ba. To yanzu ma mu ga maganan ka a sama. Mu ga maganan ka a sama. Ko maganan da kai ka bata mana rai kan kaje jihar kai baka ga rashin tsaro ba, ai a sama kai. To ya kamata yanzu a matsayinka na Ahlus sunna, wanda ga malami dan uwanka ana so a cin masa, to ya kamata ku cire takarda daga izalan Jos akan cewa ba ku yadda ba a ɗauki mataki. Gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki ta hana 'yan jagaliya abin da suke da yunkurin yi. Ku ciro takarda akan haka. Izalan Jos su yi, izalan Kaduna su yi, shine sai a tabbatar da kuna da kishin sunna, kuna da kishin musulmai ƴan uwanku malamai. Amma ba sai an cimma mutum tukunna sai an gama da shi ku zo kuna mika ta'aziyya ba. A'a. Yawa. Ko a zo wajen ta'aziyya ayi amfani da wannan daman ayi wa'azin ƙasa bayan an kashe shi? A'a. Yawa. To saboda haka mu dai ba mu gane wannan abun ba, saboda haka a wayar mana da kai a cikin sa. Yawa, a fito a zo a yi magana, batu ne na addini ake yi, batu ne na tauhidi, kuma ya kamata duk wata wato ainihin ƙungiyar da take jingina kanta zuwa ga sunna ta fito ta zo ta yi mene, ta gwada bara'anta akan abin da ake, kuma ta gwada a sama. Wannan shine dan mu fahimce ku. In ba haka ba, ba za mu iya fahimtan ka ba, ba za mu fahimce ka ba. Da sunan aiki kake wa addini, a ba za mu fahimce ka ba. Yawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Na so mu dan tura karatun yau mu kai hanna 90 ma, amma dai abin bai yiwu ba. So yana ga insha Allah ta'ala sai mu tsaya akan hadisi na 60, a babi na 60 kai hadisi na 75 insha Allah ta'ala muka zo mu tashi babi na 61 insha Allah. Allah ya mana jagoranci, Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa.
Ƙarƙashin maganar kallon rayuwar da aka yi, ba wai suna duba a matsayinsa da shi malamin ba ne.
Na'am. Na'am.
A fahimtar mu suna dubawa ne kawai akan abu guda uku da ya ɗauka.
Wa kansa, na'am. Na'am.
Na farko shi ne zai faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah.
Na'am. Tsakaninsa da Allah.
Shi ne na amsa sunan izala ne saboda ya taso kusan a cikinta da waye, amma karantarwansa kawai kusan ɗaya ne kawai da malam wanda ba wanda ya bari inda gaskiya ta zo ne ya gaya maka ita.
Wannan haka yake. Na'am. Na'am.
Na farko a Kano akwai malaman ɗariƙu da suke yaƙin sa direct.
Na'am.
Akwai waɗanda sun ɗauki abin kamar shi siyasa ya magana, wannan haka ya fito magana shi ba ɗan siyasa ba ne. Kowa ma na faɗan gaskiya.
Na'am. Na'am.
Kowa ma na faɗan gaskiya. Kuma gayyata da gwamnatin jihar Kano wasu wallahi baya nan ne, ko da ya zama ta bayani.
Gaskiya ne. Na'am.
Na biyu da 'yan dirama.
‘Yan dirama, suna cikin mutanen da suke faɗa da shi.
To sai suka haɗu suke yaƙansa akan waɗannan abubuwa guda uku, wasu ɓangare daga cikin ɓangaren gwamnati, wasu ɓangare daga cikin malaman 'yan ɗariƙa dama kafatan da su.
Na'am. Dama su wayannan enemies ne.
Yawwa.
Saboda haka sai ya zama common enemy a tsakaninsu.
Yawwa. To kuma sai zama da malaman ahalus sunnan kuma da ya zama da shi yana karantarwa tsakanin da Allah. Akwai abubuwan da zai fito da gaskiyar nan na karantar da su.
Na'am.
Sai suke ɗan jajja baya da shi saboda tsoron duniya.
Saboda tsoron yawa, har suna ganin, har wani na ganin cewa ma ai hatsari ne ma a ganka tare da shi.
Tsoro kawai me zai faru.
Allah ya sawake. Wallahi haka ne malam, abin da komanda ke faɗa haka ne. Cewa wannan rigima da ake da Malam Lawan Triumph abu ne wanda ya kawo asali akan wasu abubuwa da ya ɗauka wa kansa, faɗin gaskiya a kowane irin hali. Shi ma fada na so ya zamo irin sauran malaman, a saka tumbi a gaba ana janka a gaban mota, shi ma zai yi haka. To amma sai ya yadda ya faɗi gaskiya duk mene, duk zafinta, ko kuma ko me za ta jawo maka. Na Sa'adu Zungur, ko me za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko me ta ka ja maka ka biya.
To wannan akwai wannan dalilin. Yawa. Batu kuma na siyasa, malami idan ya ɗauka wa kansa zai siyasa, ai ba haramun ba ne. Amma kuma ya san wace irin siyasa zai yi. Kuma shi siyasar da yake yi, ko da na ɓangare dan yayi jam'iyya, ai ba matsala ba ne. Malami dan ya ce shi dan APC ne ko dan PDP ne, ba matsala ba ne wannan. A inda matsalan take shine mene? Ya ga gaskiya ya kimi, ya ki fadanta. Ayi rashin gaskiya sai ya mara wa rashin gaskiyan baya. Wannan shine matsala. Yawa. Akwai malamanmu da suka yadda suna yin jam'iyyunsu. Sheikh Albani Zaria dan PDP ne, kuma ya furta da bakinsa. Yawa. Akwai malamai da yawa, kowa da jam'iyyarsa yana yi. In kaga zaka iya yi, zaka iya maka yi hatara. Kai taka tsantsan. Shine. Tama kalan irin siyasan da suke, ba sa siyasar raraka. Suna yin siyasa ne dan a gina al'umma, saboda rayuwar al'umma na tare da siyasa. Wannan shine. To saboda haka kuma kaga a gefe guda shi ya zo ne wa shi yayi gwamnatin adawa ne wa gwamnati mai ci a jihar Kano a yanzu. An yi ta ƙoƙari a hada shi fada da gwamna mai ci din. Allah ne ya sa gwamnan mai tunani ne da hangen nesa. Shi yasa bai amfani da maganganun da jahilai suka dinga yi ba, ya watsar da su. Yawa. To shi yasa a yanzu ma muke so ya amfani da tunaninsa yadda ya amfani da tunani da hangen nesa a baya. To a yanzu ma ya amfani da tunaninsa da hangen nesansa. Mutane da yawa suna kyautata masa zato. Kar a yi amfani da shi irin yadda aka yi amfani a jihar Bauchi, aka kai gwamnatin jihar Bauchi a baya aka baro ta. Yawa, saboda faɗa da malami wallahi ba riba. Ko ka ci riba a nan, wallahi kana ganin ka ci riba ne, wallahi zaka je can zaka tarar da Allah. Ballantana ma sai Allah ya gwada ma aya a nan. Malamin da ke kira zuwa ga Allah, duniya ta shaida malamin Allah ne, to ka kiyaye kanka da shi. Ka kiyaye kanka da shi. Wannan kenan. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka mu dai abin da za mu ƙara faɗa muke sake faɗa shine Malam Lawan Triumph, Allah ya karfafe shi. Allah ya ƙara masa dogewa akan gaskiya. Allah kuma ya ƙara masa ƙarfin zuciya. Yawa, wayanda suke ta ƙoƙarin kawo fitina, to mun riga mun isar muku da sako. Alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqadaha. Fitina tana bacci, wutan daji ne, Allah ya tsine ma mai kunna ta ko mai tada ta. To saboda haka ku yi tunani mai kyau. Jihar Kano jihar mu ne gaba ɗaya. Yawa. Ku tada wata fitina wacce za ta yi ƙoƙarin wargaza jihar Kano fa, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Yawa, Allah ba zai bar ku ba. Iya jarrabawa da ake na zagin Allah a cikin jihar Kano ma kadai ya ishe ku. To kuma kar ku fusata Allah da kashawa, da kashe malamai. Yawa. Kashe malamai ba abu ne mai sauƙi ba. Hajjaj ibn Yusuf tun da ya kashe Sa'id ibn Jubair ya shiga matsala. Wallahi ya shiga matsala. Ya bai sake kwanciyar hankali ba har ya mutu a rayuwarsa. Saboda haka taba malamai ba abu ne mai sauƙi ba. Yawa. Saboda haka ku shafa kanku ruwan sanyi, Allah ya sauke. Na'am malam, kana tambaya ne? Na'am. Ne tambayan ka? Na'am, yana magana ne akan ina matsayin gaddin da baya ɗaukan azumi tare da mutane, matsayin bin sa sallah. A shari'ar musulunci idan mutum ya zama na musulmi ne ya iya sallah, ko da yana da wasu kurakurai na ma'asi. Da yanzu mutum dan bai ɗauki azumi tare da mutane ba, ba za a ce masa kafiri ba. Sai an masa nasiha, an jawo hankalinsa, sai yayi inadi akan ita kanta azumin ba wajibi ba ne, shine zai zama kafiri. Amma rashin ɗaukan azumi tare da mutane ko ba zai mai da mutum kafiri ba. A gani? Saboda idan ya iya sallah, ya san kabli, ya san ba'adi da sauransu, ya halatta ka bi shi sallah. Sai ku ci gaba da masa nasiha har ya gane, dan jahilci yake damun su. Sai su ce wai sanarwar rediyo ne. Idan aka ce masa an ga wata, sai ya ce maka sanarwar gidan rediyo ne, shi ba zai daura addinin sa akan gidan rediyo ba. Amma aka ce ana raba taki a gidan rediyo zai ji. Eh, wannan sanarwar gidan rediyo ya zama masa mene? Tabbatacce ne. Amma akan an ce an ga wata ba zai ɗauki azumi ba.
Sukan ci azumin ganin watan cikin randa ne.
Wai ganin watan cikin randa jahilci ne da ƙauyanci, karantar da su ya kamata a yi. Dan mutanen sun fi yawa a ƙauye, wasu ana samun su a cikin gari ɗaiɗaiku haka. Eh, to saboda haka sai a karantar da su, amma ba za a ce musu kafirai ba. Dan mutum bai ɗauki azumi tare da ku ba, baya cikin matsalan da za a ce ba za a bi shi sallah ba. A gane ai. Yawa. So saboda haka tunda na yin azumin, amma dai shi dai kawai bai yadda da menene ba, da sanarwar gidan rediyo ba ne, saboda jahilci, saboda ƙauyanci, sai a karantar da shi. An gane? Amma idan ya zo yana sallah, ya san kabli, ya san ba'adi, ya iya karatun sallah da sauransu, to al-aslu fi zimmatil muslim ittiba'uhu fi salat, aqidan Ahlus sunna. Asali akan musulmi Kowane irin musulmi akan bi shi sallah idan ya iya sallah. An gane? Duk wani musulmi a duniya ka bi shi sallah, inda ya iya sallah zaka bi shi sallah. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Na'am. Shikenan. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih lana dinana ismata amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ahmi shaykhana Sheikh Lawan Triumph. Allahumma ahmihi bihimayatik wa afasu bihifasatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma man aradahu wa arada al-islam bi sharrin farud sharrahu alayhi washkilhu fi nafsihi wa la taj'alhu fawqahu ya rabbal alamin. Allahumma izna bi al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma asihim adada واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.